أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci wanda za mu ci gaba da darasinmu cikin Fawaid fi Daqa'iq, wato fa'idodi a mintuna kaɗan. A yanzu za mu karanta abubuwa da suka shahi fawaid na cikin wato wannan wata na Zulhijja, saboda muna cikin wata na ashara, wato guda 10 na farkon Zulhijja. Da haka ga wanda yake niyyar layya, wato zai yanka dabbar shi a lokacin sallah, to ga ladubba da ake so ya kiyaye su kamin wato lokaci. Shi yasa za mu ga wannan wato adabu ne na lokacin sallar layya kamin lokacin ya yi, tun kamin wata ya kama. Wannan ana magana kamin watan ya kama ne, ko kuma har bayan ya kama da in baka riga ka yi ba sai ka dakatar har sai zuwa sallah sai kai abin da za ka yi. Wannan shi ne. Shi yasa ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, idza ra'aytum hilala Zulhijja, duk lokacin da kuka ga wata na Zulhijja ya kama, wa arada ahadukum an yudhi, sai ɗaya daga cikin ku yana nuhi zai layya, ya niyyar yin layya, falyumsik an sha'rihi wa azfarihi, to kada ya yanke wato akaihun shi ko ya aski gashin kanshi, bi ma'ana ya kame kada ya aski ko kuma ya yanke akaihun shi. Da haka wannan ladubba ne da suka shahi layya ga masu layya kenan. Da lokacin da aka ce watan wato sallah ya kama, irin wannan da ake ciki ashara Zulhijja, 10 na farko, kana da niyyar layya kai, to shikenan sai ka bar wato akaihunka, ba za ka yanke su ba idan kana da akaihu, sai ka bar su a cikin wannan kwanaki 10 kin. Haka ma idan kana da sura da guza baka yi aski ba, sai ka bar askin wato sai zuwa wato sallah. Haka yi yankan dabba ka kenan. In ka yanke dabba ka kai abun nan sai ka yi aski kai kuma wato yankan akaihu. Da haka wannan tun daga ran daga wata kama 1 ga wata har zuwa wato rana ta 10, rana Idi kenan, kwana 10 nan na farko kenan, sai mutum ya bari har sai ya yanka dabba shi ta layya, sai ya aski kuma ya yanke akaihun shi. Wannan ga wanda zai layya yana irin wanda suke gida ba su tai Saudiya ba, su kuma a hukumce hukumce na 'yan Saudiya wancan yana can wanda ya ta'allaka gare su. Wannan dai ana magana ga wanda yake nan bai layya ba, wato bai tai Saudiya ba, bai tai Makka ba, yana so ya layya. Da haka ladubba shine kada ka yanke akaihunka ko ka yi aski sai bayan ka yanke dabbarka. Abinda Annabi ya umarni kenan. Wannan a matsayin ladubba ne, ba wai an ce in ka yi kaya laihi ba ne, sai dai ka rage ma kanka ladar da za ka samu a cikin wannan falala. Wannan shine abin da muke so mu yi magana insha Allah.